A daidai ayar fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, da kuma ku gode mu. Akwai ta latifa mai kyau da a tafsirin Ibn Kathir, wato ta'aliƙin Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya masa rahama, ya kawo wani asar da Abdullahi Ibn Umar Makhul yake tambayarsa, ya ce to wajen ambaton Allah ɗin nan, ya ce ina hukuncin wanda yana sabo kuma yana ambaton Allah, yana sabo kuma sai rinka haɗawa da sunan Allah a ciki? Ai Allah ce fadhkuruni azkurkum, ku tuna da ni, ni kuma zan tuna da ku, domin jawabu talab ne wannan, at-talab wa jawabuhu ne, fadhkuruni azkurkum. To shine sai ya ce idan mutum yana sabo kuma yana ambaton Allah, shin wannan zai masa amfani? Abdullahi bin Umar ya ce gwargwadon yawan yanda ya ambaci Allah, gwargwadon yawan yanda Allah zai tsine masa. So da ba a yi wa Allah izgili inda kana sabo kuma kana faɗan sunan Allah. Ko ka san abin da kake mummuna ne, sai ka rinka nuna wa mutane kana kiran Allah, kana jingina abun ga Allah. Wato wannan latifar na ga za ta yi mana amfani ƙwarai da gaske a wannan zamanin. Malam da ya zo ta'aliki sai ke cewa wannan hadisi kamar ko wannan asar na Abdullahi bin Umar yana da alaƙa da abin da ke faruwa a zamaninmu. Mutum ne ya san abin da yake yi saɓo ne, amma sai rinka nuna wai abin da yake yi saboda Allah yake yi, kuma sai rinka nuna kamar Allah yana tare da shi. Ya ba da misali akan 'yan drama da 'yan fina-finai waɗanda sun san akwai wani sin a ciki wanda daidai wurin haramun ne, amma sai a ambaci sunan Allah ko kuma a nuna wa mutane wai ana ne don a gyara tarbiya ko don a sa mutane su gane abu kaza, ko suna wa'azi ne. Wa'azi kan ina ce da sunan Allah ake wa'azi. Ya ce to a yi mummunan abu amma a lulluɓe shi da sunan addini kamar Allah ma ya yarda, bayan sun san Allah bai yarda ba, abinda Allah ke yaƙarsa kuma sai a jingina da shi kuma mummunan abun. Ya ce to wannan gwargwadon yawan yanda ka ambaci Allah, gwargwadon yawan yanda Allah yake tsine maka. Na ce kai co, ina yawan adadin mutane 'yan siyasa, mutum ya san ha'inci ya kulla a zuciyarsa, mutum ya san shi mugu ne, mutum ya san ya danne haƙƙin mutane, amma zai zo ya ce mu saboda Allah muke yi, kuma mu kaza kaza, Allah ne yana tare da mu. Allah sai rinka ce Allah saboda ya sa ku ku yarda da shi da sunan Allah. To wani ya mafi haka ma gaba ɗaya, ba wai zai ce saboda Allah ba, Alƙur'ani zai ɗauka ya rantse da Allah. Allah kuwa ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku rinka sanya Allah ya zama wato Allah ne kuke kawowa a tsakanin shi da rantsuwarku, saboda ku sa mutane su yarda da sunan Allah alhali ku kuma kuna so ku cuce su ne da sunan Allah. Sai ce waɗannan yawan yanda suka ce Allah a cikin maganarsu, yawan yanda Allah yake tsine musu. Al-Imam Nawawi a cikin Kitabul Azkar yana magana akan batun ambaton Allah, ya ce duk wanda ya zo aikata wani saɓo, misali ba an ce ambaci Allah sai in tuna da ku ba, shi kuma sai ya zo saɓon Allah sai ce bismillah, sai ce wannan ya kafirta daga musulunci. Kamar mutum ne zo zai yi zina sai ce bismillah, wannan ƙarshen izgili kenan. Ko ɗauki giya ko ƙwaya sai ce da sunan Allah, ya ce to wannan ya bar musulunci saboda ba renin hankali ga Allah da ya wuce wannan. To wannan na faɗi wannan tambihi ne don mu gane cewa da Allah ya ce ku tuna da ni in tuna da ku, ka tuna da Allah a inda ya dace a tuna da Allah ne fa. Sannan ka ambaci Allah a inda ya dace a ambace shi. Akwai inda ka san nan ba harkar Allah ba ne, don haka ka ambaci shaidan ɗinka, kar ka kawo Allah a ciki. Amma kar ka ɗauka za ka ambaci Allah a ko'ina, Allah kuma ya ambace ka a ko'ina. A'a, sai in ka ambace shi a inda ya dace a ambace shi. Tashoshi na musamman yanzu ake buɗewa waɗanda kowa ya san suna watsa baɗala ne, sannan kuma an kafa su ne asalinsu wa irhaban liman wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu.
An sa su ne a matsayin su zama wata madakata domin a yaƙi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya zo da sunan musulmi da siffan musulmi ya ta yada wata propaganda da ya san asalin manufar waɗanda suka kafa wannan tasha shine su yaƙi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kun san tashar da nake nufi, kuma kun san abin da suke yaɗawa. Ba sai na kama suna ba, kuma ba sai na kama sunan waɗanda suke zama ana nuna su ana haska su da siffa irin ta musulmi, kuma wai da sunan wai suna gyaran tarbiyya, wai suna gyaran zamantakewa, suna kwatar haƙƙin mata, suna faɗan abin da ya dace. Irin waɗannan mutane wallahi gwargwadon yawan yadda suka ambaci Allah, gwargwadon yawan yadda Allah yake tsine musu, domin sun san ba domin Allah suka zauna ba. Wanda duk ya san inda aikinsa da zai yi ba na Allah ba ne, to kar ya sa sunan Allah a ciki. Tun farko ma ya ce shi jakadan shaiɗan ne. Amma in ka faɗi sunan Allah ka yaudari Allah, to Abdullahi bin Umar ya ce bi qadari ma zakara Allah, gwargwadon yawan yadda ya ambaci sunan Allah, ala qadari ma yal'anuhu Allah, gwargwadon yawan yadda Allah zai ta tsine masa. Wannan ta'aliki yana ƙarƙashin wannan aya a cikin ta'alikin Sheikh Ahmad Shakir ta haƙiƙin da ya yi wa tafsirin Ibn Kathir, Allah ya masa rahama.